الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر.
Duk wanda yake neman rayuwa ta walwala, jin daɗi da kuma 'yanci, to lallai ba makawa sai ya karɓi ƙaddara, sai ya bi wasu matakai da yake so ya cimma hadafin rayuwarsa. Duk wanda yake neman nasara a rayuwa, to lallai fa sai ya tashi da gaske, ya dage akan abin da ya sa a gabansa, har sai komai ya zama tarihi. Duk wanda yake neman shauƙi na rayuwa, to lallai ba shi ba jiji da kai, ba ɗagawa, ba ragwantaka, sannan kuma sai ya cire kasalanci. Haka rayuwar ɗan adam take gaya min, ɓoyayyiyar ruhinsa ne yake zantar da ni. Idan ɗan adam mai fushi, za ka ji sautin iskar da yake fitarwa tana wani irin huci, tana girgiza. Za ka samu cewa tana wuce saman duwatsu da kuma ƙarƙashin bishiyoyi. Wannan shi ne iskar da ɗan adam yake fitarwa idan yana fushi. Idan na saki gayata a lokacin na hau kan buri, sai in manta da cewa zan mutu, in manta da gargaɗin da aka yi min a kan zan mutu, in manta da nasihar da aka yi min. Na ɗauki rigar gargaɗi na cire ta, na yi wurgi da ita, sannan kuma na ɗau rigar buri da jin daɗin rayuwa na ɗaura wa kaina. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.
إذا الشعب يوما أراد الحياة، لا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي. إذا الشعب يوما أراد الحياة.